Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, wanda muke tare da wannan babban bako namu, Malam Abubakar Hamza Zakariya daga garin Misau, kuma wanda yake karatu a mataki na digiri na uku a wannan mashahuriyar jami'ar da ke birnin Madina, jami'ar Musulunci kenan. A malam, idan ba mu abin nan ba, kafin mu tafi wannan hutu mun ɗauko bayani ne inda ka ɗauki abin da ya shafi kalmomi da suka ƙunshi tauhidi na ibada ko na uluhiyya, ka ɗauke su filla-filla inda ake sharhi, aka binciko ma asalin waɗannan kalmomin da kuma inda aka same su da kuma ma'anoninsu, sannan aka ambaci maganganu na malamai da suke ƙara fayyace mana menene ake nufi da ibada, kamar magana ta Sheikhul Islam Ibn Taimiyya da dai sauransu, da sauran shubuhohi da aka ba da ansa a kansu, waɗanda ƙila wato mutane masu bidi'a sukan yi ƙoƙarin bujiro da su. To a yanzu abin da za mu tattauna a kai shine abin da ya shafi wannan wato nau'uka na shirka a cikin wannan nau'i na tauhidi, tauhidi na ibada. Tunda kowane tauhidi, kamar yadda ya gabata a can baya, ka yi mana bayani menene shirka a cikin shi. To anan ma za mu so mu ji menene shirka a cikin abin da ya shafi tauhidi na al'uluhiyya ko kuma tauhidul ibada, kamar yadda dai ka mana bayani a baya.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dorawa akan abin da ka ambata ɗin nan na bayani akan mustalahat da muka ce shar'iyya ne.
Gaskiya ne.
Tun daga lafazin tauhidi da kuma ibada din da uluhiyya da ma shirka din, waɗannan mustalahat guda huɗu wanda su ne suka dunkulu cikin ashirku fi tauhidil uluhiyyati ko ilahiyyati wal ibada.
Haka.
In ka kalli abin za kalmomi ne guda biyar ko shida, wanda suka fi muhimmanci shine kalman shirk da kuma tauhid da uluhiyya da ibada.
Haka.
To mun da yi bayanin guda uku, muka ce lafazi na ƙarshe shirka, shi za mu yi bayani a kansa.
Haka.
Tabbas lafazi na shirka ya zo shi ma cikin ayoyi daban-daban da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban, wanda za mu ambato sashi na ayoyin haka da hadisan a gaba. To wannan lafazi na shirka, in aka kalle ta a tsagwaron larabcinta, za ga cewa kalma ce da take nuna tarayya ko gamayya ko haɗi. Domin madda ta sharaka ko sharraka ghairahu fi shay, ya haɗa waninsa cikin wani abu. Yanzu kaman wannan abin da muke magana na tauhidi din, a ɗauki haƙƙin Allah a haɗa shi da waninsa cikin wannan haƙƙi ɗin, to sai a ce an samu shirka kenan.
Gaskiya ne.
Ibadan nan da muka yi bayaninta, in ba a manta ba, muka ce duk abin da aka samu Allah ya umarni ko ya yabi masu aikata shi a cikin Qur'ani, haka cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da bayanin yadda za a yi nau'ukan bautan nan, sawa'un na zahiri ko na baɗini, wadda ake yin su a zuciya ko kuma da sauran gabbai. To idan mutum ya ɗauki ɗaya daga cikin su, kamar sallah ko soyayya, yadda yake yin soyayya wa Allah haka yi wa wani daga cikin halittun Allah, ko da kuma ba annabi ne ko da mala'ika ne, haka kuma tsoro, yadda yake tsoron Allah haka yake tsoron wani daga cikin halittun Allah, sai a ce to ya haɗa Allah da waninsa cikin wannan nau'i na ibada.
Haka.
Tun da ya masa irin yadda ake yi wa Allah a wannan ibada ɗin. Don haka dai kalma ta ashirk, musamman a shirka a tauhidin ibada, malamai sun yi bayaninta a tafsirorinsu na ayoyi da kuma sharhinsu na hadisai da kuma ƙarin bayani da malamai suke yi a darussansu da sauransu. Kamar Ibn Baz rahimahullah yana ce ashirku huwa tashriku ghairillahi ma Allah fil ibada.
Da kyau.
Wannan shirka ɗin da ake ta magana akan ta, haɗa wani Allah tare da Allah. Shi yasa ashirk ya bambanta da alkufur. Duk abin da shirku ne to kafirci ne.
Haka.
Duk abin da haɗa Allah ne da wani, bayan kasancewansa shirka ɗin ne, kuma kafircewa Allah ne, saboda ba haka Allah ya nemi mu yi imani da shi ta wannan fiskan ba. Sai shi wannan bawan ya saba wa Allah, ya yi kafirce.
Ma'ana dai akwai alaƙa ta umumu da khusus, wato gamewa da rabewa kenan, kamar yadda malamai sukan faɗi.
Duk shirka kafirci ne, Amma ba kowane kafirci ne
yake zama shirka ba. Na'am.
Yanzu wanda ya walakanta Qur'ani ko ya kafirce da annabawa, ce shi bai yarda ma an turo wani annabi na ƙarshe zuwa ga dukkan mutane ba, yayi kafirci.
Wannan yayi kafirci. Haka.
Bai yarda da annabcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, suna abin da ya kafirci. To amma wanda ya ɗauki haƙƙin Allah Ya nufi Allah ɗin da shi kuma ya nufi samun yabon mutane ko kuma ya nufi mutane da wannan ibadar.
Mm.
Tunda in mun zo magana akan majalat, akwai shirka cikin nufi, nufi da ke zuciya.
Haka. Mm.
A ce mutum ya nufi Allah da wata ibada, sa'an nan ya nufi me wani Allah da wannan ibadar, kenan ya haɗa Allah da wannan cikin nufinsa.
Gaskiya ne.
Akwai kuma misali shirka ɗin cikin ƙuduri. Za a iya kasa abin kusan kashi biyar ɓangaren majalat kenan.
Haka. Haka.
Akwai ɓangaren wato itikat, ƙuduri, wanda shine batun la ilaha illallah ɗin nan. Mutum ya
Ma'ana kenan malam yanzu kamar bayan da aka gama bayani akan abin da ya shafi ma'anar shirka da magana ta wannan babban malami a Sheikh Bin Baz, Allah ya mushi rahama, kamar yanzu mun shiga fagage ne da ake iya samun ilimi akan abin da ya shafi wato tauhidin nan na ibada, ko ba haka ba?
samun haka ne.
To alhamdulillah. To abu na farko shine ka ce mana al'iradat, ma'ana nufi kenan.
Nufi na zuci. Amma kafin a zo ɓangaren nufi-nufi na zuci ɗin, akwai ɓangaren ƙudurin zuci.
Na'am. Ehe. Da kyau.
Ƙudurin zuci yana rigayan nufin zuci.
Akwai bambanci kenan.
Eh, sosai.
To da kyau.
Saboda in mutum ya zo musulunta, za ka ba shi kalmar la ilaha illallah ne ya ƙudurta abin da take, ya ƙudurta ma'ananta.
Haka. Gaskiya ne.
La ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Mm.
To wannan shine ɓangaren ƙudurin kenan. Ya yarda cewa duk cikin sama da ƙasa ba wanda ya cancanci abauta masa kowane ne shi in ban da Allah.
Haka. Haka.
Shine ma'anar la ilaha illallah. Sa'an nan ya yarda cewa Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo ya yi bayanin yadda za a yi bauta wa Allah. Don haka in zai yi bauta kenan sai ya koya daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai da kansa ko da ra'ayinsa ko da ra'ayin shehinsa ko da ra'ayin wani imami wanda ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi aiki da shi ba.
Haka. Manzo sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Haka.
To kaga wannan ɓangaren kudirin kenan. Batun la ilaha illallah shine ɓangaren itikad.
Mm.
Bangare na biyu da aka ce sauran ayyuka na zuci shine ya shiga ɓangaren iradat, wadda ya hada da muhabba, son Allah. Idan mutum ya so Allah shi kaɗansa ya yi tauhidi. Idan mutum ya so Allah irin son da Allah yake neman a masa, kuma ya so wani daga cikin halittansa irin wannan son, wanda in mun shiga nau'ukan shirka a cikin nau'ukan ibada, nau'ukan shirka a cikin nau'ukan ibada, wato mu ɗauki shirka a cikin mahabba, shirka a cikin khawf, shirka a cikin ta'a, shirka a cikin raja da sauransu, za mu ji wato ayyuka na zuci wanda suke shiga babin wato iradat da sauransu.
Mm. Haka. Gaskiya ne. Haka.
A taƙaice zuciya dai banda kudirin da ke cikinsa akwai kuma ayyukan zuciya.
Haka.
Su suka hada da mahabba da khawf da raja da ikhlasi da tawakkali da inaba da haƙuri ko haƙurtar da rai wajen bin dokokin Allah da hannuwa da haninsa da kuma haƙuri kan abin da Allah ya ƙaddara da kuma yarda da abin da Allah ya ƙaddara.
Masha Allah. Mm.
Duk waɗannan abubuwa ne da ake yin su a cikin zuciya, ayyukan zuciya da son Allah ɗin da son wanda yake son Allah da ƙin wanda ke ƙin Allah da kuma aikin da ƙin Allah, wato aikin da Allah yake ƙinsa da sauransu.
Ayyukan zuci. Mm. Haka.
Duk waɗannan sun shiga ɓangaren ayyuka na zuciya.
Gaskiya ne.
Fage na
Ma'ana da akar makalla wannan yana nuna mana cewa shi aiki ba fa dole sai wanda kake ganin shi a aikace da gaɓoɓi ko lafazin baki ba.
zahiri wanda mutane suka fi sani.
Wani yana iya cewa ai abin da yake cikin zuciyanka ko wani wasuwasi ai an yafe maka ko menene. Kenan yana da muhimmanci mutane su bambance tsakanin wanda yake bai da matsala da kuma wanda shi wani ginshiki ne daga cikin ginshikan addini. Su ne waɗannan da ka ambata.
Sosai. Kuma za mu yi bayani dalla-dalla a kansu.
To alhamdulillah.
Sa'an nan ɓangare kamar na uku wanda shi ma mutane sun san shi sosai shine ibadodi na harshe, wanda shi ma shirkan yana shiga cikinsu.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
Ibadodi na harshe wanda kaga ya haɗa da furta kalmar la ilaha illallah. Idan mutum ya barta a cikin zuciyarsa ko ya gamsu da ita a zuciyar tasa amma bai furta ba, bai zama musulmi ba.
Mm. Gaskiya ne.
Bai zama musulmi ba ta hanyar ba za a ɗabbaka masa hukunce-hukuncen musulunci na zahiri ba, tunda musulmai ba su ga yayi wannan ba, in ya rasu ba za su masa sallah ba, kuma ba za a ci gadonsa ba, haka ba za a kai shi makabartar musulmi ba da sauransu.
Haka. Mm.
To amma furtawan da zai yi don ya shelanta wa mutane abin da ya kimsa a zuciyarsa, wannan shine zai sa a masa me hukunci da cewa shi musulmi ne. To furta la ilaha illallah aiki ne da ake yin sa da harshe.
Mm.
Sa'annan addu'a da mutum zai yi ce ya Allah.
A gakar makalla wannan magana da kai na abin da ya shafi ƙudurce la ilaha illallah ba tare da faɗinta ba. 'Yan shi'a sukan shigo ta irin wannan fage, kamar abin da ya shafi kawu na ma'aiki sallah sallam, wanda an san mutum ne wanda ya taimaka kuma ya yi ɗan gwagwarmaya gurin abin nan, Abu Talib kenan.
Abu Talib.
Sai suke cewa to ai wai ire-iren wa'annan ma ai suna da imani.
Banda su akwai wasu ƙungiyoyi daban-daban waɗanda suke kafa hujja da cewa ai ba sai lallai mutum ya furta ba. Wannan bayanin ka yana nuna cewa duk dai ba haka ba ne, wannan kuskure ne.
Wannan duk a sosai kuskure ne. Baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Talib, dan uwan mahaifinsa, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi ya wato ya masa tallan musulunci, musamman ya taimakawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba shi kariya.
Eh, eh, haka, haka, haka,
Sai ya so kamar yadda ya yi rayuwa da daɗa da shi a duniya, to ya samu tsira mana a kiyama.
haka,
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya damu da shiriyan kowa, balle kuma a ce na kusa da shi, danginsa, dan uwan mahaifinsa, wanda kuma ya bashi kariya ya abin ɗinsa.
haka,
Sai ke ce masa, ya mahaifina, ya baffana, ka faɗi la ilaha illallah.
Na'am.
Ya ce kul, kaga lafazin ya faɗa da harshensa.
Yawwa, wannan faɗin, yawwa, wannan yana nuna cewa dai tana da muhimmanci faɗin nan.
A hadisin Bukhari, kul la ilaha illallah kalimatun uhajju laka biha indallah.
Gaskiya ne.
So bayan faɗi akwai kuma batun addu'a, akwai azab aniddin, mutum ya mutum da bakinsa ya zo, in wani mai barna ya zo ya barna, ka fito ka yi wa'azi, ka faɗi gaskiyar lamari.
Haka, haka. Ma'ana ba da kariya a addini.
Duk abubuwa ne da ake yi da baki, isar da addini, karanta alkur'ani, zikiri, duk wasu abubuwa ne da ake yin su da harshe.
Gaskiya ne.
To waɗannan ana so, ko balma wajibi ne a yi su Allah, kuma ana so mutum ya nisanci haɗa Allah da wani a cikinsu.
Haka. Gaskiya ne.
Wannan ɓangare na uku kenan. Bangare na huɗu, ibadodi na jiki, badaniya, ana kiransu ibadat badaniya.
Aiki na jiki ko? Haka.
Wancan ibadat qauliya wanda ke kafin sa ibadat wato qalbiya da kuma ibadat i'tiqadiyya.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
To shi wannan badaniya yawanci shine mutane suka fi sani in an ce ibada.
Haka.
Wani yayi ibada, bi ma'ana yayi amfani da gabansa, kamar yayi sallah, kamar ko ya je jihadi, ko ya je hajji, ko yayi tafiya zuwa ga masallacin juma'a ko jam'i,
Ya je aikin haji. Ya ciro kuɗi ya ba da zakka.
shi yana shiga ɓangare kamar na biyar, ibadat maliya.
Da kyau. Gaskiya ne.
Tare da cewa ibadodin ko da an ce misali wani ibada ce ta dukiya, to dole sai an yi niyya a zuciya, sa'an nan kuma an yi aiki ɗin.
Zai zo. Ana samun shigegeniya tsakaninsu. Eh. An yi aiki.
To wannan dai kamar fagage da ake kaɗaita Allah cikinsu, kuma ya zama wajibi mutum ya nisanci haɗa Allah da wani a cikinsu.
Gaskiya ne.
Idan mutum ta dukkan fagagen nan ya zama ya nisanci shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala, sai a kira shi muwahhid.
Haka.
Idan ta ɗaya daga cikin waɗannan fagage guda biyar, ko a ƙudurinsa, ko a zuciyarsa, ko kuma a furucinsa na harshe, ko kuma a'a sauran ibadu da yake da gabbai, ko kuma ibada da yake yi ta dukiya wanda Allah ya nemi a kaɗaita shi a ciki, ya nufi Allah ɗin kuma ya nufi yabon mutane, sai a ce ya yi shirka ko kuma bai yi ikhlasi wa Allah a cikin wani ibadar ba.
Haka. To Allah ya sa mu dace malam. To malam, yanzu inda za mu tafi ga ayoyi, nassoshi kenan, tunda a yaushe dama su ne fitulu na tafiya gare mu a yaushe. Shin waɗanne ayoyi ne da kuma hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ingantattu suke ƙara fito da waɗannan matsalolin fili kan abin da ya shafi wato shirka a cikin abin da ya shafi tauhidi na uluhiyya ko na ibada?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu fara da ayoyin Alkur'ani.
To shikenan, mu fara da umarni na farko da ya fara zuwa a cikin Ƙur'ani in mun kalli jerin Ƙur'ani ɗin.
Allahu akbar.
Umarni na farko da hani na farko.
Eh.
Umarni na farko, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Baqara, tunda Ƙur'ani akwai umarni, akwai hani, akwai kissoshi, akwai misalai da ake bugawa na waɗanda suka gabata na salihan mutane da annabawa, da yadda Allah ya sa makomansu ta zama, rayuwarsu ta zama mai kyau a duniya, makomansu a lahira kuma ya kaddara ta zama mai kyau, da kuma kisoshin waɗanda suka bauɗe daga turban annabawa da yadda su kuma makomansu a kiyama.
Haka. Gaskiya ne.
Ƙur'ani da ya haɗa umarni da hani da kisoshi da misalai da sauransu. Don haka umarni na farko, in ka kalli Ƙur'ani haka a jerinsa yadda yake haka, zaka samu a suratul Baqara aya ta wajen 20 ko da biyar ne, Allah da yana cewa ya ayyuhan nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was-samaa'a binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai ya ce fala taj'alu lillahi andada.
Haka. Haka. Anzala minas sama'i ma'an fala taj'alu lillahi andada. Allahu akbar.
Umarnin farko da hanin farko yana magana ne akan bautawa Allah shi kadai, da kuma kada a sanya wa Allah kishiyoyi da za a bauta masa shi da su tare.
Malam, lallai wannan yana nuna muhimmancin al'amarin.
Umarnin farko kenan. Sa'an nan in muka sake dubawa cikin Qur'anin, ayoyi da yawa dai Allah yana cewa wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budullaha, kaga ana maganin ibada wa Allah din shi kadai, sai ya zama kalmar wala tushriku bihi shay'a ta ƙara fito da tauhidi da kadaita Allah din.
Ƙwarai.
Kenan ibada Da shirk sun fito cikin ayar.
Haka.
Sa'an nan ayar da na ambata ɗazu, wa ilahukum ilahun wahid, kaga shi ma yana nuna a bauta masa shi kadai, kamar yadda waccar ayan ta ambata.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Ayoyi da yawa a Qur'ani, daga ciki faɗin Allah: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin.
Mm. Wala takuna min al-khasirin. Mm. Ashakirina.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai annabi, ka gaya wa mutane an yi wahayi zuwa gare ka kuma an yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka cewa idan kai da su kuka yi shirka, tabbas duk wanda ya shirka aikinsa lallai lallai zai lalace, zai ruguje, kuma tabbas mutum zai yi hasara.
Mm. Mm. Allahu
Wannan fa Allah yana mukhataban manzonsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya fi kowa nisantan shirka, ab'adun nas an yi shirka billah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahu akbar.
Amma Allah yake masa magana da irin wannan lafazin, yace la in asharakt, wahayi aka yi sukutum zuwa gare ka da annabawa da suka zo gabaninka cewa in kai shirka aikinka zai ruguje kuma za ka kasance cikin masu hasara a kiyama. Sai Allah ya ce balillaha fa'bud.
Fa'bud.
Malaman sanin ilimin balaga suna cewa balillaha fa'bud, kaddamar da Allah fa'bud, ba a ce bal i'budillaha ba wa kun minash shakirin, aka ce Allah ne kawai zaka bautawa.
Ibudullah, na'am.
Wannan yana nuna takaituwan bauta din ga Allah da kuma rashin halaccin a bauta wani Allah.
Gaskiya ne.
To haka dai in mutum ya nazarci ayoyi na Alkur'ani zai ga ayoyi da yawa da suke magana akan a nisanci shirka.
Sosai, suna da yawa a ciki ma. Kara makalla ga wata ma da ta kawo take ƙara bayani kan wannan dai da ka ambata a cikin Suratul An'am, ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadi. Sai yake cewa menene a ƙarshe? Yake cewa walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'maluna.
Sosai.
Na'am.
Tabbas wannan aya tana daidai da waccar.
Mm. Gaskiya ne.
Allah yana magana akan annabawansa, ya yi maganan cewa waɗannan annabawan su ne za ka yi koyi da su, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya umarce shi ya yi koyi da annabawan da suka gabace shi, kuma dukkansu sun zo ne don su kira mutane zuwa ga abu guda, bautawa Allah da kuma nisantan bautan duk abin da ba Allah ba.
Mm. Haka. Haka. Gaskiya ne.
To sai Allah ya ce fa bi hudahum iqtadi, da shiriyansu ne kadai za ka yi koyi.
Eh. Mm.
Kaga nan ma an ce iqtadi bi hudahum, aka kaddamar da wato bi hudahum din kafin iqtadi don a nuna da shi ne kadai za ka yi koyi.
Haka. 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 Mm. Za a yi, gaskiya ne.
To bayan Allah ya bayyana su wajen annabawa 18 a wannan siyakin, sai ya ce to waɗannan annabawan dukkan su ba ma kai ɗaya da a wannan ayan da muka karanta la in asharakta la yahbatanna amaluk, ya ce to dukkan su annabawan Allah walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, duk abin da suka kasance suke aikatawa a baya in suka yi shirka zai ruguje musu shi.
Haka. Mm. Da ya lalace. Lafiya.
Kaga wannan yana nuna hatsarin shirka.
Haka.
Ayyukan da mutum ya aikata a baya in yayi shirka sai su zama sun ruguje, sai ya sake dawa daga ya sake dawa musulunci, ya sake aiki kuma min jadid, sabon aiki, sabuwar abin.
Mm. Mm.
To Allah ya kare mu daga aukawa cikin shirka. Ayoyi da yawa suna magana akan shirka, kuma hadisai ma haka, kamar irin hadisin da na ambata ɗazu in ba a manta shi ba, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a.
Amin ya rabbi. Mm. Mm. Haka.
Kaga su yi bauta din kada su yi shirka. Ba laifi in an ambaci aya ambaci hadisi haka kuma irin
Wannan haka ke sosai. Kuma dama shimfiɗar da muka yi abin da ta nuna ɗin kenan sosai, gaskiya ne.
ana agna shuraka'i an shirk, haka ne, ana agna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka ma iya fihi ghairi taraktuhu wa shirka.
Eh, masha Allah. Ani shirk, na'am. Taraktu wa shirkahu, na'am.
Lallai Allah subhanahu wata'ala a kiyama zai ce duk wani wanda ya yi wani aiki sai ya haɗa Allah da wani cikin aikin, to Allah shi ba ruwansa. Zai ce ku tafi ma zuwa ga wanda kuke haɗa ni da su ko kuke nuna musu ayyukanku, wato kuke yi don su gani su yaba, ya ce ku nemi ladanku a wajensu.
Na'am, aiwa. Mm. Gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya haɗa Allah da wani cikin aiki, Allah ce zan bar wannan wanda ya aikin da wanda ya haɗa ni da su, su bashi sakamako, wanda su ma kuma fakirai ne, ba su da komi a wajen Allah.
Eh, gaskiya ne.
Wasu su za su shiga aljanna in salihan mutane ne aka bauta musu ba da son su ba, saboda su kira mutane zuwa ga wannan ba.
Haka.
Wasu kuma waɗanda aka bauta musu wuta ma Allah zai sa su, saboda ba bayan kirki ba ne, batar da mutane suka yi da kuma gumaka da sauransu.
Gaskiya ne. Mm. To hakan makalla, kamar na lura akwai hadisai ɗin da ɗan dama da kake ƙoƙarin ka ambato, amma ina ga mu takaita akan waɗannan tunda sun isar da manufar da ake so a kai da saƙo.
Ko a nan mukan taƙaita saƙon.
Akwai wata gaba muhimmiya wanda yake lokaci gashi ya taho an fara nuna min alama, abin da ya shafi wato mutanen na 'yan Shi'a Akwai tun da dama ana ƙoƙarin kaiwa ne ga irin karkacewa da ɓacewa da waɗansu al'ummomi ko waɗansu masu bin aƙida sukan yi akan waɗannan abubuwa. Akwai tawile-tawile da sukan yi, ma'ana su malkwaɗe wuyan wato ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam domin su kafa hujja akan abin da su suke so yake cikin son zuciyarsu, wanda yake kuma ya barranta, ayoyi sun barranta daga wannan abin.
Ayoyi da hadisai.
Malam, ko akwai waɗansu 'yan misalai ne da za a kawo akan irin abin da su 'yan dozin masu ithna ashariyan nan, masu limamai 12 sukan yi akan wannan gaba?
Haka ne, tabbas wannan matsala saboda faɗinta sai dai ya zama fara ta kawai za mu yi.
To, ko 'yan shimfiɗa a yi haka, da kyau.
Yau shimfiɗa za mu mata.
Mm.
Kuma ta gefe guda waɗanda suka saba wa Allah, suka bauɗe wa tauhidi a cikin ibada, suka auka cikin shirka a tauhidin ibada, sun hada da su 'yan isna ashariya ɗin, 'yan shi'a rafida, sun hada da kuma sauran ƙuburiyun masu bautar da mutane ga wasu halittun na daban ba Allah ba, ko kuma masu bautan ma kabari ta hanyar roƙonsu abin da ba wanda ya isa yi wa mutum shi sai Allah.
Mm. Haka. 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 Mm. Mm. Haka.
Abin da mutum bai isa ya baka ba sai ga ana roƙon wani Allah, ko ka ga wanda ake roƙon nasa ma yana cikin kabari, amma ana neman ya kare mutum daga faɗuwa ko daga wata cuta da za ta same shi.
Mm. Mm.
Darasi ne mai faɗi wanda za a ce fara shi za mu yi, amma su da kai ishara a kansu tabbas za mu koma wani littafin su don mu ga wata magana mai hatsari wanda a kanta suka mammalkwaɗe wuyan ayoyi da hadisai da yawa.
Yana buƙatar lokaci, gaskiya ne. To fa. Haka.
Bari mu fara karanta maganar wadda malamin su, ɗaya daga cikin malaman su ya kawo ta a cikin Mir'atul Anwar.
Mm. To wannan wani littafin su ne.
Littafin su ne.
Kaga kenan wato ba wai sharri ko kage ne ake ba.
In mutum yana so
Ma'ana duk abin da aka yi iddi'ai to gashi na cikin littafin su yake da shafi da komai.
sosai, shafi na 100 yana cewa irin ayoyin nan da muka ambato da suke magana akan kar a yi shirka wa Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa to kullu ma warada zahiruhu fil ladhina ashraku ma Allah subhanahu rabban ghayrahu min al asnam allati sana'uha bi aydihim thumma azzamuha wa ahabbuha waltazamu ibadataha وجعلوهم شركاء ربهم وقالوا هؤلاء شفعاؤنا عند الله بغير أمر من الله بل بآرائهم وأهوائهم.
Na'am. Eh. Eh. Mm. Mm.
Yace kullu ma warada zahiruhu fi kaza fa batanuhu waridun fil ladhina nasabu a'immatan bi aydihim wa 'azzamuhum wa ahabbuhum waltazamu ta'atahum wa ja'aluhum shuraka imamihim alladhi ayyanahum Allah lahum.
Mm. To fa.
Kaji wannan magana mai hatsari wanda tana nuna maka maganar gizo ba ta wuce tukoki.
Subhanallah. Haka.
Su kullum maganarsu akan imama, imama, irin limamai da suke magana guda 12 da kuma shugabancin nan da dama daga cikinsu ma ba su zama shugabannin ba misali.
Gaskiya ne. Ma'ana dai a taƙaice wannan yana nuna gaskiya ne.
A kanta suka malkwaɗa wuyan ayoyi. Suka ce ku kuna fahimtar Ƙur'ani da zahirinsa, su suna fahimtansa da zahirin nasa, suna fahimtansa kuma da wata ma'ana wanda ku ba ku fahimta, wanda ma'ana ne ta baɗini.
Ma'ana a zahiri kaga ana kalubalanta su cewa babban ginshiki dai wato Alkur'ani ya fito da shi fili kuma an yi bayani filla-filla.
Batun tauhidi da shirka.
Abinda ku kuke ɗauka cewa wannan wani ginshiki ne cikin addinin ku ko aƙidar ku, ai babu shi. To shine suke biyowa ta nan su ce to ai ku ne, wai mu ne ba mu fahimta ko subhanallah.
Ban fahimci Ƙur'anin ba, ga ma'anansa.
Eh.
Yanzu misali waɗannan ayoyin da muka ambata, don Allah akwai wani gumudi, akwai wato ɓuyan ma'ana?
Mm. Mm.
Wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakt la yahbatanna amaluk.
Na'am.
Wannan ayan akan me take magana?
Tana bayani akan abin da ya shafi wato kaɗaita Allah da kuma tsoratarwa akan shirka.
Kada ita Allah akan shirka. La in asharakta la yahbatanna amaluk.
Gaskiya ne. Haka yake.
Wannan ayar kenan.
Mm.
Da kuma misali faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله.
Kafartu. Mm. Bihi tu'minu. Mm.
Wannan kuma Allah yana ba da amsa ne wa kafirai lokacin da suke cewa fahal ila khurujin min sabil, bayan sun shiga wuta sai su ce shin akwai wata hanya ne na mu fita daga wuta a kiyama?
Mm. Na'am. Eh, eh.
Sai Allah ya ce a'a, ba maganin fita kam ai. Zalikum bi annahu idza du'iya Allah, a duniya kun kasance in an ambaci Allah me kuke yi?
Mm. Mm.
Kafartum.
Mm.
Idza du'iya Allah wahdahu kafartum, sai ku kafirce masa.
Mm.
Wa in yushrak bihi, in aka hada Allah da wani kuma sai ya zama kun yi imani kun gamsu.
Tu'minu. Sai ku ji daɗi ku yi imani. Mm.
To wannan shi ya dawwamar da ku a wuta, ba za ku fita ba. Kaga fa hal ila khurujin min sabil tana magana akan tauhidi, amma kaga me suke cewa kanta?
Mm. Aya ƙarara ta nuna. Mm.
Suke cewa wai wannan ayan suka kawo riwaya daga wai Abi Ja'far fi qawlihi zalikum bi annahu idza du'iya Allah al-aya Bi anna li aliyin wilaya.
Na'am.
Zalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum bi anna li aliyin wilaya.
To fa.
Wa in yushrak bihi man laysat lahu wilaya tu'minu fal hukmu lillahi al-ali al-kabir. Wa abin da yasa ba za a fitar da su daga wuta ba bayan sun shiga wuta, za a ce musu ai lokacin da aka ce Aliyu shine shugaba khalifa bayan manzon Allah kun kafirce.
Kun kafirce.
Da aka hada shi da Abubakar da Umar da Usman kuma aka yi shirka, aka ɗauko haƙƙin da aka ba su, to shikenan sai kuka yi imani.
Ma'ana aka zo aka ba su jagoranci.
To wannan shi ya dawamar da ku a wuta.
To Allah ya tsare. Akar makalla, ga bayani ka ɗauko muhimmi amma lokaci ya yi. Amma dai wannan bayani da kai, in Allah so ya yarda, gamsasshe ne, sai dai ba zai hana idan Allah ya kai mu lokaci na gaba ba a ƙara bayani a kai.
Za mu karanta ka'idar su.
Abin da dai zan rufe da shi shine wannan yana ƙara nuna mana hatsari na irin waɗannan mutane. Daga ciki barna fili da take fitowa, barna da take fitowa fili a cikin maganar su shine suna ƙoƙarin su nuna Allah ya yi wa mutane magana da abin da ba su fahimta shi, kuma wannan babban kuskure ne, tunda a ce babu wanda ya fahimci wannan sai su.
Ayoyin tauhidi. Tawilatul batiniya.
To Allah ya tsare mu, kuma Allah ya ƙara shiryar da mu, ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Malam, muna godiya da wannan lokaci, Allah saka da alkhairi.
Barakallahu fik.
A madadin ni da na jagoranci wannan shiri da kuma wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa TV da sauran ma'aikata da suke kan na'urori don ganin cewa wannan shiri ya zo kamar yadda ya kamata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A tare mu a shiri na gaba.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.